Alƙawarin Masoya, littafi na 31. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafi Alƙawarin Masoya, littafi na 31. A littafin da ya gabata, littafi na 30 daidai, mun dakata ne daidai inda Anwar ya nuna ba zai yarda da auren yarinyan ba, wanda ko bai faɗa ba, ni da nake mahaifinsa da 'yan uwana ba za mu amince ba. Ni da Jafar mun je takanas ta Kano har gidansu mahaifinta, kuma ma mun mishi bayani. Bai nuna wani ɓacin ransa akan abin da muka je mishi da shi ba, dan dama labari ya riga ya je musu, ga akwatunan sannan sun haɗa mu da shi mun dawo. Ni da ɗan uwana tare da goyon bayan ƙanwar Sumayya mun yanke hukuncin haɗa Anwar aure da 'yar uwarsa. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. To, ma saurare, ku yi haƙuri, kasancewar na yi alƙawari ban cika ba na cewa za mu ci gaba da labarin, ko da yake ma duk da haka na ce za ku jira na kwana 2 ko? To alhamdulillahi mun dawo cikin labaranmu da muke yi guda biyu, Alƙawarin Masoya da kuma Ni da Ya Sadam. Insha Allahu ba za su sake tsayawa ba. Littafin Alƙawarin Masoya, littafin da ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanto muku shi. Za mu haɗa shi aure da ‘yar uwarsa Aisha, ko rufe baki Abu bai yi ba, mamu ta yi wani irin zabura ta miƙe za ta yi magana. Abu bai bari ta furta kalma ɗaya ba, ya ɗaga mata hannuwa da sauri, fuskar nan nashi babu alaman fara'a sam, tunda take da shi ma bata taɓa ganin ma ɓacin rai a kwance akan fuskarsa irin na yau ba. Sosai ta sha jinin jikinta, hakan ya sa ta koma ta yi zamanta. Kuka Aisha ta sake da ƙarfi tana rufe fuskanta, jin abun da babban nata yake cewa kamar a mafarki, wai za a aura mata Anwar. Rufe fuska ta yi da hijabin jikinta. Anwar kan ma tun da ya sunkuyar da kansa ƙasa bai ɗaga ba, har Abu ya kammala jawabinsa tare da cewa su je su ci gaba da buki babu fashi. Jiki a sanye Anwar ya miƙe bar falo bayan fitan mahaifin nasa. Aisha kan mata ma kasa tashi a wajen, har a lokacin ma bata bar kuka ba. Wasu daga cikin 'yan uwa ne ma suka soma bata baki suna nuna mata muhimmanci da ribar biyayya ga iyaye. Nan ne da wasu 'yan uwansu suka ɗau Aisha suka nufi gidan Ya Jafar da ita, aka kafa sabon biki a gidan, dole ya sama 'yan uwa rabuwa kashi guda biyu. Wasu suka koma gidan Jafar, sosai 'yan uwa suka yi ta murnan wannan haɗin. Shi kam Anwar daga nan gidansa ya koma ya kwanta, duk nacin abokansa bai saurare su ba, illa ma har bar musu ɗakin da ya shiga wani ɗakin daban ya kwanta, ga baki ɗaya ya kasa manta abin da Farida ta mishi a rayuwa. Misalin ƙarfe 4 na yamma, motoci ne cike a ƙofar gida, kowace mata ko 'yan mata za mu kira ne ka gani a ciki. Sun sha anko. An sha wanka iya wanka ana shiga mota. Amarya Umaima da ke ɗaki, masha Allah, ta yi wani irin kyau cikin material ɗin golden color, ɗinkin Buba aka yi zane aka yi abun nan normal, sai riga da aka ɗaura zane a kai. Kan nan nata ya sha ɗaurin turban, ga wani yadi mai sheƙi da aka rufe kanta da shi, sosai ta yi kyau. Kowa ya ganta ya san kuɗi ya yi kuka a cikin suturan da ke jikinta. Banda ma gwalagwalai da ke wuyanta da hannunta da ɗan kunnenta ma shi karan kansa gold ne. Wata babbar mace ce ta shigo ɗaki tare da cewa amarya in ta gama shirinta yanzu za a fitar da ita. Ganin ta shirya ya sa mata fita, sai ga ta dawo da wasu mata guda biyu suka ɗau amarya, ƙawaye da ke cikin anko suka mara musu baya. Aka haka ratsa gidan da ita har bakin gate. Zazzafar mota baki da ke tsakiya aka nufa da ita. Budewa aka yi ta shiga, sannan mata suka shiga, su ma ƙawayen matan daban-daban motoci suka kama shiga. Lahab da ya gudu daga gidan ya Jafar ya dawo gidansu, jin hayaniya ta tafiyar kamu ta lafa ya sa shi ya miƙe, wanka ya sannan ya canza kaya, shadda ce ya sanya ash color sabuwa kal da ita, takalmin soso ya zura ya fita daga cikin gabaki ɗaya gidan. Shiru, sai ɗaiɗaiku ne da maza suka baje, su ne kawai aka bari a gida. Gabaki ɗaya gidan babu hayaniya. Nufar gida yayi, sai kuma ma ya dakata jin ana kwala masa kira. Juyawa yayi da mamaki yake kallon mai kiran nashi, Uzaifa ne. Tsayawa yayi har Uzaifan ya karaso, kallon sai da mamaki ya ce, "Lab, baka tafi ba? Ai na zata ma ka tsufa a wajen. Tun da aka fara program fa ka ganni a wajen?" Na ce tun da aka fara program ka ganni a wajen? Shi ne tambayar fa da Lab ɗin ya masa a take ya ƙara masa wata tambayar. "A'a, ban ganka ba. Kuma ma na yi mamakin hakan ƙwarai. Yau wato ka ganni nan ba zan iya zuwa biki ba. Duk inda na juya ina haɗa ido da su mami ba, ba zai yiwu ba, ban isa ba. Ni jiran dinner da nake ɗaurin aure su ne kawai zan je." Kama baki Uzaifa yana dariya kafin ya ce, "Aiko daidai ka. Ka jira ɗaurin aure kam.
Yayi dinner kan ma bana tunanin ma zai yiwu, bari in faɗa ma. Akan me dinner ba zai yiwu ba? Eh, in gaya maka, ya Anwar da Aisha wallahi dukansu sun ki zuwa. Bayan da ma abokan Anwar ɗin ba su yi ba, ya je kamu yaƙi. Ita kuma Aisha an yi an yi ko lalle ne ma ta ki, sai hauka take musu. Ran Ninna ya ɓaci, ta ce ma ta ci ƙaniyar ta ma, bari in faɗa maka. Wani bazawarin dariya Lab ɗin ya sake yana buɗe gate ɗin ya fita. Bai ƙara ce ma Uzaifan komai ba, na tsallake titin layin su. Kamar an ce masa ya waigo, kawai dai ya hangi Ninna na tafe sanye da uniform nata. Da sassarfa ya bi ta a baya a hankali hankali, har a lokacin ma bata juyo ba. Yana isa bayan ta, unexpected ya saka hannuwa ya rufe mata ido. Tsayawa ta yi, kana ta saka hannuwanta ta tattaɓa nashi, sai kuma ma ta haɗe fuska haɗe da cewa, "Lab, sakar min ido, a bakin titi muke, mutane ma na kallon mu." Da mamaki ya sakar mata ido, juyawa ta yi gare shi suna ta facing ɗin juna. "Amma dai dama kin ganni kika wani fusge kamar ma baki ganni ba ko?" Da murmushi a fuskarta, wanda ma tun da ta haɗu da Lab ɗin ta san tana da yawan murmushin, ta ce, "Ban ganka ba, amma kan da na taɓa hannunka na gane wane ne kai." Sai kuma ma ta soma bin kayan jikinsa da kallo kamar ma mai nazarin wani abu. Shi dai ya yi shiru yana binta da ido kamar ma yadda take bin kayansa da kallo. Ta ce, "Ah, aure ake a gidanku ne?" Da mamaki ya ce, "A'a, me kika gani?" Girgiza kai kawai ta ce, "Babu komai, amma me yasa ma kika ce ana aure a gidanmu?" "Ba na ce ba ne, na tambaya ne." Boronta da ke bayan ta ya saka hannuwa ya cire yana cewa, "Ke kullum makaranta makaranta, ana revision, in ma ba za ki sassautawa kanki ba." Haɗe fuska ta yi ta kama tafiya tana cewa, "In ban je makaranta ba ina ne zan je kenan?" Kamo hannuwanta ya yi kawai dai ya nufa ƙofar gidansu Adewale da ke gabansu. Waro ido ta yi cikin tsoro ta ce, "Ina za ka kai ni? Sakar min hannuwa, menene haka? Ba na so." In sakin nata yayi, ya saka hannuwa ya tura gate ɗin ya shiga. Ihu ta soma masa tana cewa ya sake ta ba za ta shiga ba, amma ya ƙi sakin nata. Mai da ƙofar ya yi rufe ya nufi bakin flat ɗin. Hannu ya saka da ƙarfin cin tuwo ya bugawa ƙofar falon. Adewale da ke kwance a falo ya miƙe da sauri don shi shi kaɗai ne a gidan, iyayensa ma sun je garinsu. Da sauri ya miƙe yana masifa akan za a ɓalla musu ƙofa ne. Buɗewa ya sai kuma ya sake baki da sauri yana cewa, "Ku kai," sai kuma ya shiru ganin mace a bayan Lab yana riƙe da hannunta. Da sauri ya matsa ya ba su hanya suka shiga. Lab ya yi har a lokacin yana riƙe da ita. Shigowa suka yi, ta fisge hannuwanta da gudu-gudu ta nufi ƙofar da har a lokacin ma Adewale na tsaye riƙe da ƙofa. Baki buɗe, idanuwansa har a lokacin na kansu. Ganin yadda mata nufo ƙofar a guje sa Ade matsawa da sauri. Lab da ya biyo ta shi ma a guje finciko ta tare da matse ta jikin ginin gidan ƙofar da ƙarfi yana zagin Adewale akan me yasa ma zai matsa mata ta wuce. Da masifa Adewale ya ce, "Wai uban ma me za ka yi da ita ne ka shigo mana gida, sannan kuma kana wani matse 'yar mutane? Da Allah ka sake ta." Sake ta Lab ɗin yayi da sauri ya nufi ƙofar ya rufe har da mamakulli, zama ya akan kujera har a lokacin Adewale da Ninna da ke manne a bango rai a ɓace ba su zauna ba. "Malam, yau tun da safe ban ci komai ba, ka ban abinci." "Amma dai Lab baka jin tsoron Allah, ba ana biki a gidanku ba? Yanzu ma haka ma shirin tashi nake na shirya na je wajen kamu ɗin, kuma kake wannan maganar banzan." Lab ya ja tsaki ce, "Shikenan, dan ana biki a gidanmu shikenan sai kuma ma na ƙi cin abinci? Ko me kake nufi ne? Dan Allah ka kawo min abinci." Ya nuna Ninna sannan ya ce mata, "Ki zo ki zauna, bari ma ya kawo mana abinci." Kin zama ta yi. Adewale kan ma kicin ya shiga, duk da dai babu komai da bifi a gidan, kuma ba dan albarkacin Ninna ba ba zai saurare dafa masa ma abinci ba. Lab kan ma kwanciya yayi ya ɗau remote ya canza tasha. Ninna har a lokacin ma tana tsaye a inda take. Mintuna 30 sai ga Adewale ya fito da plate ɗauke da dafaffen Indomie, sai tururi yake yi. Kowa ya san yadda yaran Yarobawa suka iya girki. Dangwalarwa Lab ɗin yayi a gabansa. Dangwalarwa Lab ɗin yayi a gabansa ya koma ya zaman shi. Miƙewa Lab ɗin yayi ya ɗau plate ɗin na Indomie ɗin yana cewa, "Ade, kai kan haka dai zaka kawo abinci babu ruwa ba drinks, kuma ma plate ɗaya, ita kuma fa?" Shiru Ade bai ko kalle shi ba, sai kuma ma miƙe ya bar falon. Shi ma Lab ɗin miƙewa ya da sauri ya nufi na ganin ma haka yasa ta rugawa za ta gudu daga wajen. Da sauri sauri Binta ya suka ringa zagaye falo a guje. Aje plate ɗin na Indomie yayi ya ƙwala ihu yana nuna mata ƙofa kamar irin ya gama abin tsoron nan. Juyawa ta za ta ga inda ya nuna mata, kawai da ya damƙo ta damƙa ba na wasa ba. Jawo ta ya aje akan kujera, yunƙurin tashi ta yi ya maida ta zaune.
Ɗaukar Indomie ɗin ya yi ɗaura mata akan cinyanta, yana bin ƙafafuwanta da ke waje da kallo. Haɗe rai ya ce, "Yanzu me amfanin wannan sutura? A ce mutum ya sa kaya ƙafa a waje, cinya a waje, wai an sa uniform?" Hannuwa ta saka ta tura ƙirjinsa baya tana cewa, "Wai kan me haka ne? Don Allah ka ɗaga ni, ni ban jin yunwa, ba zan ci ba, kuma babu ruwanka da kayana." Komawa ɗaya kujeran yayi ya zauna, ya ɗau Indomie ya ƙara ɗaura mata akan ƙafa. "Wallahi sai kin ci, ki ci kawai dai sai mu tafi. Ni babu ma abun da ba abun da zan miki, kin ji?" Hararansa ta yi ta ɗau plate ɗin ta buɗe ta soma ci a hankali. Saukowar yayi shi ma ya ɗau cokali ya zo ya zauna a ƙasan kafet ɗin ya saka ya soma ci. Ɗago kai ta yi suka haɗa ido, sai kuma ma ta mai da kanta ƙasa tana ci gaba da cin abincin nata. Cokali biyar ta yi ta aje cokalin tana ɗaukar ruwa da Lab ɗin ya sha ya aje ta sha. Miƙewa ta yi tsaye tare da aje masa plate ɗin a gabansa. "Ka tashi ka buɗe min ƙofa, zan tafi. Zan tafi gida. Dan nawa zai neme ni, yamma ya yi sosai." Kin miƙewa ya ci gaba da cin abincinsa har a lokacin Ade bai fito ba. Komawa ta yi ta zauna ta yi mugun haɗari. Wayarta ne ya ringing, hannuwa ta saka ta ɗauki jakanta da ke ƙasa ta buɗe wayar ta zaro ta duba mai kiran nata. Abraham ne. Tsaki kawai ta ja ta maida wayar ta jaka. Indomin ya cinye tas, ya ɗau plate ɗin ya kai kicin, ɗakin Ade ya shiga ya zauna ya same shi ya tasa wayarsa a gaba yana ta kallon screen ɗin wayar. Hannunsa ya saka ya fisge wayar da ke hannun Ade da sauri ya zabura, sai kuma ma yana ya tsaki tare da ƙwace wayar nashin. Dariya Lab ɗin ya ce, "Wato kai kan har yau ma kana fama da wannan makauniyar soyayyar ko? In soyayya ta makauniya ce, to kai ma ka fara makancewa." Da shaƙiyanci Lab ɗin ya ce, Kamar ya ni ma na fara makancewa? Ban fahimce ka ba." Wani murmushin gefen baki Ade ya nuna ƙofa ya masa ya ce, "Ga ta falo, da Allah wa ya ce ma soyayya nake? In ba rami, in ba rami Lab, me ya kawo ma zancen rami? Ai ni ma ban ce ba." Juyawa kawai Lab ya yi yana ce mai, "Ka ga na tafi, sai ka ci gaba ma da kallon hoton nata. Ban ma san a ina ma ka samo picture ɗin ba, na dai san ba ita ta baka ba malam." Fitowa suka yi a gidan. Boronta Lab ya buɗe ya ɗau wayarta. Numbansa ya saka ya kira wayar ya maida mata, ita ma dai tana kallon sa bata ce masa komai ba. Tsallake titi suka yi a lokacin yana binta suka nufi layinsu. Ta yi ta yi da shi ya koma amma ya ƙi. Tun daga nesa ta hangi gidan na dad, mom da sauran 'yan gidan tsaye a compound na gidan, daga ka gansu ka san hankalinsu ba a kwance yake ba. Abraham na ta surutu da sauri na ta dakata tare da roƙonsa akan ya koma kada iyayenta su gan shi. Tsayawa kawai dai yayi, ita kuma ta wuce, amma yana iya hango ta tunda ta nufi cikin gida, gabaki ɗaya ma suka zuba mata ido. Tana shiga Dad ya wani zabura cikin ɓacin rai suka rufe ta da faɗa. Mom kan ma tsinke ta da mahaukacin mare ta yi, na dafe kumatunta ta yi tana hawaye. Ashe abin da su ɗin ba su ma sani ba, lokacin da ya riƙe hannunta Abraham da ke cikin mota ya hango su har da shiga gidansu Ade da suka yi shikenan. Shi ne ya dawo ya sanar da iyayensa, ya kira ta kuma ta ƙi ɗagawa sosai. Dad ɗin ya zazzage ta tare da cewa duk ran da ma ya ƙara ganinta da wani ɗan Hausawa ko sai ya cire ta a makaranta kuma ma sai ya kore ta ta bar masa gida. Ranar Friday gidan su Lab yau ko masaka tsinke babu, yau ne ɗaurin aure. Jama'a ne kamar ƙasa, ƙayatattun abinci ake ta daddafawa na ɗaurin aure. An shirya wurin ɗaurin aure, an shirya take away na abinci masu yawa da miyar ganda, sai drinks, ana ta rarrage abubuwa da gift na ɗaurin aure. Sosai gidan ya hargitse da jama'a, especially ma da 'yan uwa. Kwata-kwata bai wuce abin da ya saura awa 3 ya rage a ɗaura aure ba. Bayan sallar Juma'a Lab da ke ɗaki ya fito wanka ɗaure da tawul. Da mamaki ya ce, "Rab, ya na ganka har yanzu ma da tawul baka shirya ba har na fita wanka?" Juya fuska Rab ɗin ya ce, "Ina ruwanka ne wai ma?" "Babu ruwana kam," shine ma abin da Lab ya ce yana shafa mai a jikinsa bayan ya goge. Wayarsa da ke gefe ya ɗauka ya ƙara trying nambanta a karo na ba adadi, kamar ma yanda ma ya saba haka ya ji ta kashe. Miƙewa ya buɗe wardrobe nasa, farin shadda ya zaro sabo sabo ƙal da shi sai maiƙo yake. Zura wando ya yi ya saka riga. Ya ɗauko links nashi ya sanya a hannunsa, gabaki ɗaya takalminsa sabo ƙalƙal ya ɗauka ya sanya bayan ya saka socks baƙi, hula ya saka baƙi ya sanya, ya ɗaura agogon kallo agogo. Kallon kansa ya a madubi ya yi wani mugun kyau, ga ƙwarjinin da ya ƙara bayyana ƙiri-ƙiri a kan fuskarsa. Ga sajen nan nashi ya taju ya yi kyau, turare ya ɗauka ya feffeshe jikin shi haɗe da kallon kansa da kansa.
Haɗa ido suka yi da Rab ɗin da ke kallo duk abin da yake. Hararansa kawai da yayi, bai ce masa komai ba, ya saka kai ya fita a ɗakin. Ganin har ƙarfe 1 da mintuna 30. A hankali yake tafiya har ya nufi korido. Abu yana dube-dube gudun ma kada wani ya gansa, da yake sashin Abu babu baki a wajen, gashi Abu ma ya tafi masallaci. Buɗe ɗakin yayi da sauri ya shiga wajen. Durowan mirror ya nufa ya buɗe, keys na car ɗinsa da ɗaya sabuwa ya ɗauka da sauri ya nufi ƙofar. Har ya buɗe ƙofa sai kuma ya koma baya da sauri ya nufi katon na ɗakin ya ɓoye, ya nufi labulen ɗakin da katon ya ɓoye. Wayyo Allah, me yake faruwa? Ya koma da sauri ya nufi katon na ɗakin ya ɓoye, labulen ɗakin kenan ya ɓoye. Ummu ce ta shigo ɗakin, hannunta ɗauke da food flask mai kyau ɗauke da abinci, ta ajiye a bakin. Ta juya ta fita da sauri, shi ma ya fito tare da nufar kulan ya buɗe. Kaza ne aka soya masa, sai tuwon shinkafa da aka yi miyan shuwaka aka sanya kaza a ciki, ga cokali. Ya saka ya ɗauki cinya ɗaya ya maida kulan ya rufe. Fitowa ya a ɗakin bayan ya cinye cinyar, ya buɗe ƙofa ya fita inda Allah ya so shi har ya isa babban falo, ba wanda ya gan shi. Ƙofar baya ya nufa buɗe shi, sai gashi ya fito a bayan flat nasu. Gareji ya nufa ya buɗe, wata babban jeep ya nufa ya buɗe, duk da akwai ƙura kaɗan a jikinta. Haka ya kunna ta. Bayan ya shiga ya ribas ya ja motar ya ratsa tsakiyar gida. Da mamaki mamu ta ce, "A waye ɗau motar Alhaji kuma bayan ma ya fita?" Amma wallahi Sharif baya jin magana sam ma sam. Kullum ina faɗa masa ya daina ma ɗaukar motar baban shi, amma baya dainawa. Sai kuma wata nufi ƙofar, ganin ya tsaya mai gadi na buɗe masa gate. Da sauri wata ƙawarta ta ce, "Haba Amina, yau fa ɗaurin auren ‘ya'yansa ne, ki bar sa mana. Kika sani ko ma zai ɗauko ‘yan ɗaurin aure?" Jin abin da suka ce ya sa mata koma ta yi zamanta, suka ci gaba da hiransu. Ana kimtsa abinci. Da gudu-gudu Lab ɗin yake ya fasa unguwa, duk inda ya wuce sai dai kaga ƙura fu ya bi mota a baya. Jama'a sai kallon motar suke suna salati. A guje nufi ƙofar gidan su Nabil. Tun daga nesa suka fara dariya, don su wallahi kallo ɗaya suka ma motar da Lab ɗin ke tuƙa su suka gane shi ne. Kallo ɗaya suka ma motar da Lab ɗin ke tuƙawa suka gane shi ne daga gudun ma motar kawai dai zaka gane. Parking yayi, sai da motar ta yi gaba kaɗan ta dawo bayan kafin ta tsaya. Matsowa kusa da motar suka yi, Nabil yana cewa, "Kai, don girman Allah ka baiwa Adewale ya tuƙa mu, wallahi Lab tsoron hawan motar da kake tuƙawa nake. Ji nake kamar ajali na ne ta tinƙaro ne a cikin motar nan. Don Allah ka ji?" Gilas baki Lab ɗin ya ɗauka ya kwaɓa a fuskarsa ya ce, "Ka ga Ade, shiga muje, lokaci na ƙurewa, don Allah kar na rasa ma sallah." Bude gaban Ade ya shiga, Nabil kan ma ba don ransa ya so ba ya buɗe baya ya shiga ya zauna. Har Lab ɗin yana tada motar sai ga Mubina ta fito daga gida da sauri ta nufi motar cikin zaƙuwa da san ganin ma abin da take so, tunda dai ta ji Nabil ya ce Lab zai zo su tafi masallaci. Ta yi wanka ta zauna tana jiransa. "Lab, ina kuka nufa ne?" Da sauri Adewale ya ce, "Masallaci za mu je, in akwai inda kike so zuwa to sai mu sauke ki." "Masallaci za mu kuma? Mun makara don ma haka ma kawai dai big aunty ki nemi motorcycle." Buɗe bayan motar ta yi ta shiga tana cewa, "Wallahi sai ka kai ni, zan sauka a ƙofar gidan su Fati da ke hanyar Tudun Wada. Kuma ma ai na gama sai kun bi ma wajen kafin ma ku isa masallaci." Ƙala bai ce ba, ya ja mota suka cilla. Tafiya suke motar shiru babu wani hayaniya, sai waƙar da Lab ɗin ya saka duk ya cika musu kunne. Nabil kuma Allah Allah yake su sauka lafiya. Bini bini Mubina sai ta kalli madubi na gaban motar, amma abin takaici maimakon ma ta ga Lab sai su haɗa ido ma da Ade, shine ya tsira mata ido ta madubi. Sun aje Mubina a Tudun Wada kafin nan suka wuce masallaci. Ade kawai dai sai shi kaɗai suka bari a mota suka shiga cikin. After Juma'at, ƙofar gidan su Lab maza ne cike tim, don auren Aisha ma a nan za a ɗaura shi. Dole waje ya cika, ko ina ka kalla taro ne na jama'a. Taron ɗaurin aure guda biyu ai gashi kan jama'a sun zo. Gashi biki kuma na farko ne. Bayan an ɗaura auren kowa ka gani fuskan nan tashi kamar gonar auduga. Ban da ma Sadiq yadda ya ji labarin wanda aka ɗaura musu akan sadaki ₦100,000 cicif. Anwar kan ma yaƙe kawai da yake, amma kowa ya gan shi zai zaci ma bai da lafiya ne. Ga baki ɗaya ya yi sanyi sai yawo yake a cikin garinsa yadda ka san almajiri. Tun ɗazun da Lab ya faka mota Abu ya gan shi kawai da ya shiru ne albarkacin idon mutane, amma kaf Kaffa kaffa yake da Lab kada ma ya bar wajen da motarsa. Lab da ke rarraba ma jama'a laidoji da ya ɗauko daga cikin gida a cike a basket babba. Duk wanda ya baiwa sai ka ji ana cewa wannan ba ɗan Alhajin Alhassan Dogo ba ne mai naira, tsohon minista. Kai masha Allah, tagwaye sun girma, yau da gobe kan yafi ƙarfin wasa. Shi kam Lahar rabonsa kawai yake yana ba ma mutane abubuwan da ya kamata. Da kalandun ɗaurin aure da abubuwa kamar yadda al'ada take. Kamar dai an ce ya kalli gabansa, Rab ne ya fito da basket gifts a hannunsa. Sak irin shigarsa Lab ɗin yayi shine shi ma yayi, inda in ka gansu a lokacin ƙaryarka ka bambanta su, komai na Lab da Rab iri ɗaya ne. Duk abun da ɗan uwan shi ya saka, hatta turarensa sai da yanzu ya saka. Ya fahimci dalilinsa na yin haka. Rab ya ƙi saka kaya har ma ya bar ɗakin. Adewale da ke gefensa shi ma ya raba wa mutane take away, ya ji an fisgo shi dai da sauri ya juya, sai kuma ya sake laidan hannunsa ganin wanda ya riƙe shin ba kowa ba ne illa papansa ne. Ya wanke Ade da wani irin mari ya hau masifa. Haƙuri jama'a suka soma bashi ana cewa ya haƙuri ya bar Ade, amma ina, ƙeyar Ade ya tasa a gaba suka bar wajen. Lab kan karan kansa ransa ya ɓaci ba na wasa ba, san ma bai ji daɗin irin yadda papa ke nuna masa ƙiyayya ƙiri-ƙiri ba, babu ko ɓoye-ɓoye. Rarraba abinci suka ci gaba da shi da ɗan uwansa, ko ina suka wuce sai ka ji waɗanda bai san su ba suna cewa suna cece ku ce, kai tagwaye masu kama ma waɗanda ma suka san kansu kama haka kan, kai gaskiya kam gaskiya marigayi Alhaji Alhassan ya girma, yaransa tagwaye sun girma kai. Bayan ɗaurin aure da ƙarfe 3 aka yi walima a babban hall. Haɗa Aisha da Umaima aka yi aka musu walimar, har a lokacin ma Aisha ta ƙi yadda ko lalle a mata sai hauka take. Bayan an tashi a waliman sai ga motocin 'yan Bauchi da niyyar a ranar da su wuce da amarya. Dagewa ƙawayen mamu suka yi sai dai a bari gobe da safe a wuce, sai kuma dangin Sadiq ɗin suka ce yau za su wuce, ba su shirya kwana ba. A nan dai aka yi ta kace na ce har su Abbu ma da kansa ya fito ya ɗau Umaima ya danƙa musu. Bayan nasihar da ya mata ya kira mamu suka yi sallama da Addaiya da sauran waɗanda suka dace a cikin gida, aka yi sallama face to face. Yan uwa suka mata rakiya sosai, za ta baka tausayi in ka ga irin kuka da take kamar ma an yanka ta ne. Ba ma kamar aure da ya zo kasancewar an ce ba za a tafi da ita yau ba sai da safe. Sun gama shagala za a bi ra'ayinsu, sai kuma suka kalli mahaifinta ya canza musu. Ya ce lallai za a bi yadda su ‘yan uwan ango suka ce suke so za a musu. Rabuwa da iyaye akwai jimami ba kaɗan ba. Aka wuce da ita. Lab kan ma tun a wajen ɗaurin aure ya ɗau mota abunsa, bai tsaya a gida ba, yawo suka rinƙa yi da Adewale Nabil tun bai tsaya a gida ba, yawo suka rinƙa yi da Adewale Nabil tun da ya samu suka da masallaci, ya ce wallahi bai sake a wasan. Shi kan ma Lab kan ya ƙi yarda ya koma gida, gashi ana ta kiransa a waya amma ya ƙi ɗauka. Da misalin ƙarfe 8 na dare Lab ne da Adewale a mota sai ba da wuta suke. Unguwansu ya Jafar ya nufa, tun daga nesa ya hangi motoci cike da ƙofar gida tim. Fakin shi ma ya a gefe, wasu 'yan mata ne suka buɗe suka shiga, don su sun ɗauka ma motar ɗaukan aure ne. Sai da motoci suka cika kafin nan aka fara tafiya. Amarya Aisha aka kai gidan mijinta angonta Anwar. Har a lokacin kafar ta fari fat ba lalle, da ƙyar dai aka samu aka fitar da ita don ma kuka take bilhaƙi da gaskiya. Lab haka ya rinka ɗaukar mutane yana juyewa yana dawowa har kusan ƙarfe 9 na dare. Jidan mutane yake babu ƙaƙƙautawa. Bai koma gida ba komai da motar ba, sai ma gidan ya Jafar ya koma ya je ya faka ta, sannan ya hau keke nape. Gidan su Nabil ya nufa, a gun ya kwana. Washe gari da safe bayan sun dawo masallaci ya koma bacci, dan a gidan kaf babu wanda ya san ma ya kwana, sai da asuba ma da inna ta fita sallah ta gan shi a duke yana alwala. To babbar magana, duka duka a nan wurin za mu dakata don jin hukuncin da za a yanke ma wannan bawan Allah na ya saci motar yayansa, kuma yayan shi yana ta ciza yatsa, Allah Allah yake kalli ko da giftawansa ta kusa da shi ne ce zan kama ka ai. To za ku kasance ne da ni nan Abubakar Sadiq namiji, in ba ku kasance da ni ba to ba za ku taɓa jin hukuncin da za a yi masa ba, saboda ta riga da ta ce min ni ne zan kawo muku. Kun ji ko? Ku saurara.